Sunan dai wani malamin addini ya fito a matsayin wanda ya turo da shinkafar daga wata jiha da take arewa maso gabas. Ana sa ran ko kuma bincike ya nuna cewa akalla an samu tireloli guda 20 daga wannan jihar. Daga cikin wato ita shinkafar da aka bayar a rabawa malamai da sarakuna, wanda za su rabawa su kuma subject ɗinsu kamar talakawan. Akwai kuma sunan wani ɗan siyasa.
Jinkirin bayyana sunayen 'yan siyasa da wannan malamin addini da kuka ga sunansa ya fito ga mutane da suka zaƙu su ku gaya musu sunansa haka ɗin nan ba zai sa shakku ba, mutane su tunanin za ku sauya alƙalima ne daga baya a ɓata ma wani suna?
Idan muna so mu ɓata wa wani suna, za mu shigo da hukumar gwamnatin tarayya su zo mu aikin tare? Ai ka ga ba magana ce ake ta magana ɓata su ba, san me mutane suka ɗauka da ɓata suna ba. Ke suna na Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ni ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano.
Kun bankaɗo yadda ake karkatar da shinkafa da ya kamata a rabawa talakawa a jihar Kano, kamar ya abin ya kasance?
A yanzu ɗin da nake maka magana muna tare da mutum biyu a ofis ɗina. Kuma wanda muke jira ya zo akan maganar shinkafar ya zo. Kuma sababbin bayanai sun ƙara faruwa. Zaharaddeen, matsayin ka na ɗan jarida shine ba za mu ƙoƙari mu fito da abubuwan gaba ɗaya mu ce ga abin da muke ciki, ga abin da muke ciki ba, saboda zai jeopardizing ɗin investigation ɗin, kamar zai gurgunta investigation. Amma akwai abin da zan iya baka wanda zaka gamsu. Number one, na farko dai mun je mun kama wannan guri a jihar Kano, a cikin faɗin ƙwaryar birnin Kano. Na biyu, mun tarar da shinkafa wadda take ɗauke da hoton shugaban ƙasa, kuma an nuna cewar ba ta sayarwa ba ce. Na uku, akwai production date na shinkafar wanda muke ganin cewar ba ta ba kaman ba ta yanzu ba ce. Shinkafa ce wadda aka ɗauko ta daga wani guri aka kawo ta. Na uku, muna da yaƙini saboda hujjoji da muke da su cewar ana rebagging ɗinta. Rebagging shine a juye ta a zuba ta a wani buhun. Sannan mun gamsu da cewar ana ɗaukar ta ana kai ta kasuwanni. Akalla muna da motoci guda biyu da muke nema yanzu, an gaya mana kalan motocin, namban motocin, muna so mu samo su, sun fita da shinkafa, muna so mu san inda suka kai.
Kamar menene za ku ɗauka a mataki na gaba bacin kun gama tattara bayanan?
To wannan kes ɗin yanzu ya kaga tunda akwai gwamnatin tarayya a ciki. Saboda haka yanzu mun shigo da hukumomin gwamnatin tarayya a ciki. Mun nemi da ɗaya daga cikin hukumomin gwamnatin tarayya wanda muke aiki tare da su tun dama, mun rubuta musu takarda, mun kuma ba su mutanen ma, mun kuma gaya musu ga abin da muka gano, to su taimaka mana da ci gaba da bincike. Sunan dai wani malamin addini ya fito a matsayin wanda ya turo da shinkafar daga wata jiha da take arewa maso gabas. Ana sa ran ko kuma bincike ya nuna cewa akalla an samu tireloli guda 20 daga wannan jihar. Daga cikin wato ita shinkafar da aka bayar a rabawa malamai da sarakuna, wanda za su rabawa su kuma subject ɗinsu kamar talakawan. To akwai sunan malamin addini ɗaya da ya fito wanda ba zan gaya maka ba, tunda kamar yadda na gaya ma bincike ake yi. Saboda haka zai zama wuri yanzu in fito in ce ai gashi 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 gashi. Amma dai abin da na tabbatar da al'umma shine wato wannan abin tsakanin da Allah muke yin shi, kuma ba dan a gurgun ba dan a bata wani ba, ba dan kuma a cutar da wani ba, ba kuma dan a zo a tozarta wani ba. Amma muna yi ne domin mu tabbatar da cewa wannan abin da ake yi ba wai a Kano kaɗai ake yin shi ba, ana yin shi a ko'ina. To dole a ɗauki mataki kuma na yanda wasu in sun gani gobe ba za su yarda, za su gamsu da cewar ba wanda ya fi ƙarfin doka. Saboda haka mun zama discreet. Akwai sunan malamin addini ya fito, akwai kuma sunan wani ɗan siyasa wanda shi kuma an ce shi ma daga wata jiha.
Shi ɗan siyasar daga jihar Kano ne koko daga wata jiha ne?
Daga wata jiha ne, wanda shi ma muke so mu tracking ɗin daga inda shinkafar, kamar ita ma muna zargin rebagging ɗinta aka yi, aka ɗauko ta ma, ita rebagged one ce ma aka ɗauko ta aka kawo ta. Saka duk waɗannan abubuwa.
Barista Muhuyi, kamar kenan ya kasance waɗannan mutane da kuke zargi sun aje Kano a wurin wato wuce canza ita wannan shinkafa kenan, su ɗauko daga jihohinsu su zo Kano su yi wannan aiki.
Ai mu abin da aka nuna mana ma, bincike abin da nuna mana shine akalla ana sa ran a wannan gurin, ba don wannan intervention din da muka yi ba, irin wannan shinkafar za a kawo sama da trailer 100, sama da trailer 100. Kamar nan guri ne da aka yi shi dama ana ƙoƙarin, wato kamar guri ne wanda ake yin wannan aikin. Za su ɗauko mutane daga Dawanau su shigo da su a sirri. In suka shigo da su a sirri, za su zo su rinka zazzagewa buhun wanda yake ɗauke da hoton mai girma shugaban ƙasa, shi sai a je a ɓata shi.
A matsayinka na wato shugaban ita wannan hukuma, menene ya baka mamaki da baka yi tsammanin cewa mutane za su yi ba kuma kaga an yi?
To gaskiya za ka yi mamaki a yanayin da ake yunwa yanzu haka. Yanayin yadda mutane suke ɗaukar waɗanda suke da human feeling, kamar wanda suke da ɗan sauran tausayi. Za ka ga ni da kai da duk wanda yake samu ya ci abinci yau, three square meals, rufin asiri ne Allah ya mana, mu dinga ci gaba da godiya. Amma yau ga wasu mutane an fito da kayan al'umma don a ba su, na al'umman suke juyawa su je su ɓatar da shi, su sai da shi. Kuma a tunaninsu wannan abin shine zai ba su zaman lafiya kuma shine zai ba su kwanciyar hankali. Saboda abin da ya bani mamaki, a ce mai hankali ne zai yi wannan. Kai ya kamata ka ɗauki kuɗinka. Yanzu nake maka magana ni ta hannunmu, ta hannuna akwai bawan Allah da ya ba da miliyan 150 a yi shirin sayen shinkafar azumi yanzu haka don a tallafa al'umma. To amma wasu mutane suna nan, su kuma na al'umman da ake bayarwa, wanda kuɗi ne na al'umma ko kuma dama ce ta al'umma ko kuma kaya ne na al'umma, amma wannan suke ƙoƙarin su ɗauka su karkatar da shi. Kamar yadda na faɗa a gurin, idan wannan bai zama cin hanci ba, to wanne ne cin hanci? A zahardini idan ɗaukar kayan da aka bayar ba, to shikenan, in mutumin da ya ɗauki kuɗi daga treasury ɗin gwamnati ya yi cin hanci, ya yi almundahana, to wanda kuma ya ɗauki kaya na al'umma shi kuma bai je karkatar, ya je canza masu kamanni ya sai da su, shi kuma me?
To amma barista, abin tambayar a nan shine da wasu za su abin nan ba jinkirin bayyana sunayen 'yan siyasa da wannan malamin addini da kuka ga sunansa ya fito ga mutane da suka zaƙu su ku gaya musu sunansa haka ɗin nan ba zai sa shakku ba, mutane su tunanin za ku sauya alƙalima ne daga baya a ɓata ma wani suna?
Idan muna so mu ɓata wa wani suna, za mu shigo da hukumar gwamnatin tarayya su zo mu aikin tare? Ai ka ga ba magana ce ake ta magana ɓata su ba, san me mutane suka ɗauka da ɓata suna ba. Alhaji, akwai fa wanda ya kira ni wake gaya min wai gwamnatin Kano ce wai ta je ta sai wannan shinkafa ta ajiye wai dan kawai ta ɓata wani suna. Ka ji mutum, dan Allah akwai hankali a cikin wannan abin, Zaradin? A ce yanzu misali mun zo mun tarar ana ribagin abu, ana ɗaukar shi ana juye shi kenan, yanzu kana nufin ba mu da aikin yin da za mu zo mu tunkare shi? Yanzu tebur ɗina duk inda yanzu bidiyo ce nan gurin ga takardu ne gashi nan, report ne, ina da report ɗin wanda suke jiran sai na sa musu hannu sun kai guda 30 a nan gabana. To shikenan, yanzu sai ka bari kawai ka tafi kawai ka je ka tarar kuma trailer shikenan sai a rasa, sai a zo kawai dan a zo a yi abin nan, dan a zo a yi a bata wani suna.
To yanzu a ƙarshe kamar cikin minti 1, idan wanda ya karkatar da shinkafar nan ko kuma ma ya samu shinkafar nan ma ta kowace hanya sai ya je yana son ya tuba, wace shawara za ku ba shi?
A sai je wajen alkali, in ya je wajen alkali sai ya gaya wa alkali zai tuba. Amma mu aikin mu za mu yi kawai bincike ne, kuma in muka gama za mu gurfanar. Yanzu muna da sister organizations wanda dama su suke taimaka mana, sun shigo ciki muna yin aikin nan tare da su. In mun gama abin da aka tattara bayanai za a tafi kotu. Kar ka manta laifin nan a jihar Kano aka yi shi. Ko daga ina aka je aka ɗauko shinkafar nan da aka kawo ta, a jihar Kano aka yi ta, kuma ƙasa aka yi wa laifi, Najeriya aka yi wa laifi, al'ummar Najeriya aka yi wa laifi, al'ummar ƙasa aka yi wa laifi. Saboda haka duk wani zagaye-zagaye da za a yi za a je a gama a zagayo, amma magana ce ba magana tuba ba ce, wannan magana ce ta conduct of conduct ne an yi shi. Kamar an ce zara bunu ko, to in ka zara ba zai koma ba, so an riga an yi shi. Saboda haka idan muka je in an zo in ya yarda mutum zai tuba, to akwai abin da lauyoyi suke cewa alakutos. So idan an zo wannan gurin sai ya yi wannan alakutos.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar hana cin hanci da ma karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano, DCL Hausa tana godiya.
Na gode ƙwarai da
DCL Hausa, Hausa, Hausa.